Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yau muna ranar Asabar, 10 ga watan Al-Muharram a shekara ta 1447 hijira, wanda ya daidai da 4 ga watan 5 ga watan 7 a shekara ta 2025 miladiya. A yau na samu ziyara ta wasu daga cikin 'yan uwa wanda za a ji kowa zai gabatar da kansa ko kuma shi abokin tattaunawar don mu takaita lokaci. Ni dai mai magana sunana Lawan Abubakar, limamin masallacin Triumph. Da haka zan bashi shi ma ya gabatar da kansa, sannan kuma sai ya faɗi abin da ke tafa da shi da abin da za a tattauna don mu tafi kai tsaye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن بإحسان والاهم إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. وبعد، مالا ina maka wato fatan alkhairi. Kuma kamar yacce aka sani daman wato tattaunawa ce wacce na ce zan zo a matsayina na ɗalibin ilimi, tunda wato idan ya zamana an ji abu, to a zo a nemi wato fahimta, sai a koma ga Allah ga Annabi don a ji irin hukuncin da za su yi, tunda umarni ne na Allah cewa cikin Suratun Nisa'i Allah yake cewa: "Fa in tanaza'atun fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, dhalika khairun wa ahsanu ta'wila." To saboda koyi ga wannan aya na ga cewa na zo gun malam cikin mutunta da darajawa domin wato na gabatar da tambayoyina da ya ce zan yi, kuma shi ma ya gabatar da wato amsoshinsa. Yawwa.
To menene abubuwan da malam yake da tambaya a kansu don mu tafi kai tsaye?
To, a cikin abin da nake da tambaya a kansu, akramakallah, a hadisin farko wanda shine hadisi da aka yi magana na Ummu Haramin. To shi hadisin nan na Ummu Haramin, wato tambaya ta a ciki shine, shin kamar yacce Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ce idan an yi jayayya a koma ilallahi war rasuli, ma'ana ila kitabillahi wa sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam. To kafin mu tafi kan sunnati rasulillah, karamakalla, nake so ko shin a cikin Alƙur'ani mai girma akwai wata aya wacce ta marawa wannan magana baya ta cewa akwai yiwuwar kwarkwata a haƙƙin shugaba alaihi salatu wassalam? To wannan shine tambaya ta ta farko. Mu fara da shi almasdarul awwalu, ƙur'ani kenan. Idan an samu a ƙur'ani, to sai mu matsa gaba, sai mu tafi kuma almasdarus sani insha Allah.
To da farko a gurguje, ba akan aya kace za ka yi tambaya ba, kai tsaye akan hadisin Ummu Haram kace, sai kuma ka tafi aya, kaga kamar ka sauka daga topic. So mu sake dawowa wanda shine asalin tattaunawar mu, magana akan hadisin Ummu Haram, wanda idan mun ce masdari, kamar yadda ka faɗa a cikin magana ka, ai ba Qur'ani ne kaɗai masdari ba, hadisai ma masdari ne. Ko ayar da ka kawo cewa ta yi farudduhu ilallahi war rasul. To idan ba mu samu ilallahi ba, za mu samu a ina? Ilar rasul. Da haka mu tafi kai tsaye zuwa ga hadisin Ummu Haram ba tare da wani kwane-kwane ba. Menene abin da kake tambaya akan hadisin?
To, akramakallah, kamar yacce ka sani, wato dukkanin wato malaman mustalahul hadisi. Ai to kafin na tafi, akramakallah, ai mu bi abin kamar daki daki ko, akramakallah, tunda ai Allah daman cewa ya ila a Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli. To ina so in fara dajiya ne da shi kitabillahi ɗin. Idan mun tafi kai tsaye ila masdaris sani kenan, babu wata matsala, amma sharaɗin shine akaramakalla, kamar yacce ka sani dukkanin a malaman mustalahul hadisi suna da wata ƙa'ida ta alamatu ma'arifatul wadi'i, ta cewa duk hadisin da ya ci karo da ayar ƙur'ani, to wannan wato hadisin ba za a karɓe shi ba, saboda mukhalifun linassil ƙur'ani sarihi awil a sunnatil mutawatira awil qat'il ijma'i. To in dai ya zama na hadisin ya kauce waɗannan abubuwa guda uku, to shikenan zan karɓe shi, sai a ci gaba kuma da tattauna akan mataninsa insha Allah.
Wato yanzu kamar kana da zargin hadisin ya ci karo da Ƙur'ani kenan? To ta ina ya ci karan?
Akaramakalla kamar
Malami ne kafin ka ya taɓa faɗa wannan magana.
To akaramakalla, kamar yacce Ubangiji shi cewa yayi farudduhu ilallahi war rasuli, bai ce la ilal ulama'i ba, tunda su ma ulama'in dole da maganar Allah da ta manzan Allah za su kafa dalili. Kuma a arrijalu yu'rafu bil haqqi wala yu'rafu al haqqu bir rijali. Mazaje ana gane su ne ta kan yin gaskiya, amma ita gaskiya ba a gane ta ta kan wane ne wane ne. To tun daga umarnin da Allah ya bamu, wanda da mu da duk wani magabaci na
Kawai ta ina hadisi ya ci karo da aya?
To shikenan, yanzu ta inda ni nake ganin a fahimta ta malam, wanda insha Allah in dai an warware min wannan bayani zan kuma sauka daga kan wannan fahimtar. Ƙur'ani
Ina ne inda Alƙur'ani ya ci karo da hadisi?
To shike. To akaramakalla, ni a ƙur'ani idan mun koma cikin Suratul A'rafi aya ta 133, za a ga game da ƙissar Annabi Musa alaihi salatu wassalam, tun daga kan faɗin Ubangiji wa ƙalu mahama ta'atina bihi min ayatin litasharana biha fama nahnu laka bi mu'minin. Sai Allah ya ce fa arsalna alaihim tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama ayatin mufassalat fastakbaru wa kanu qauman mujrimin. To muhalli shahid ɗina a nan shine da mutanen Annabi Musa suka tabbatar wa da Annabi Musa duk irin ayar da zai zo musu da ita litasharana biha, suka ce dan ka tsafance mu da ita, to mu ba za mu imani da kai ba. To saboda haka sakamakon wannan sai Allah ya ce sai muka aiko musu da ruwan dufanu, muka aiko musu da fari, wal ƙummala da kwarkwatoci, jam'i ƙamlun. To saboda haka sai naga cewa a yacce shi ƙur'ani yake ta'arifi shi bayanin kwarkwata, Allah ya saukar da ita ne a haƙƙin waɗanda a ƙarshe kuma ya siffanta sai ya ce fastakbaru wa kanu ƙauman mujrimin, suka yi girman kai kuma sun tabbata mutane ne mujrimai masu laifi. To sai nake ganin ni a fahimta ta malam, tunda abinda Allah ya saukar wa da mujrimai kuma ya ce ga dalilin da ya sa ya saukan musu, to ya zai yi a haƙƙin annabi?
Idan na fahimta, malam yana so ya ce duk abin da kafirai suke yi to musulmi ba za su yi ba, ko duk abin da Allah ya azabtar da kafirai da shi to kuma ba zai iya jarraba musulmi da shi ba, haka ne?
A ba haka nake so in ce ba a karamakalla, saboda idan aka tafi kamar fastakbaru.
Istikbar ai dama musulmi ba istikbari.
Na'am.
Istikbari sifar kafirai ce.
Na'am.
An saukarwa da kafirai kwarkwata a matsayin azaba.
Na'am.
To wannan yana nuna muminai ba za a iya sauka musu da shi su kuma a wajen matsayin jaraba ba.
Akwai dalilin da ya tabbatar da wannan ka'ida cewa abin da aka yi wa kafirai a matsayin azaba ba za a iya wa muminai shi ba kuma a matsayin jarrabawa ta rayuwa?
Eh.
Akwai dalili da ya nuna haka?
Akwai wato ainihin dalilin da ya nuna cewa ita wata rai ba ta ɗaukar laifin wata rai.
Ba maganar laifin wata rai ba. Maganar yanzu misali, bari in baka misali dan ka fahimta.
Na'am.
Allah maɗaukakin sarki yakan jarabci bayansa da rashin lafiya, kafiransu da muminansu.
Haka yake.
Bal ma annabawa da salihan bayi, jarrabawar da ake musu ta rashin lafiya ta fi ta kafirai.
Na'am.
Cewa lafiya kafiransu da muminansu.
Haka yake.
Bal ma annabawa da salihan bayi, jarrabawar da ake musu ta rashin lafiya ta fi ta kafirai.
Na'am.
Cewar kafiri yakan yi rashin lafiya yana nuna annabi ba zai ba? In annabi ya shi ya zama tawaya kenan?
A'a, ai ita jinsin na
To in haka ne, me muƙarana tsakanin wannan? Me muhallin shahid ɗin kawo ayar ma tukun?
Wato ni muhallin shahidi na kawo wannan ayar, ina nuna cewa Ubangiji ya faɗi dalilin da ya sa ya saukarwa da kafirai wannan kwarkwata, shine istikbari da kuma cewa su mujrimai ne.
To amma Jinin na ji.
Akramakallah, wannan shine muhallin shahid na kawo wannan aya.
To shin wannan yana nuna duk wanda ya kwarkwata istikbari ne kuma mujrimi ne?
To, ko da za ta yi a haƙƙin shauran gama garin mutane kamar irinmu, amma a tsarkin jikin ma'aiki, ni a daidai fahimta ta bana ganin yiwuwar kwarkwata a haƙƙinsa, kuma bisa wasu dalilai da na dogara da su a cikin hadisai.
Kamar wanne? Kamar wane dalili?
To, kamar yanzu dalili na farko.
Akwai wani malami cikin magabata da ya ce mustahili ne a haƙƙin annabi ya kwarkwata? In akwai, ina son littafi.
To, a kalla, kamar yacce na faɗa maka.
Tunda dai addinin nan ba yau muka fara ba ko?
Haka ne.
Shekara 1500 ana addinin nan, kuma hadisan nan sun kai shekara 1500. Ni kaga duk ga littattafai na zo da su.
Haka Haka.
Duk da na ga kai joti ne, amma ne maka uzuri la Allah saboda nisan waje, amma duk littafin da kake buƙata ina kyautata san ina da shi.
Gaskiya a kalla.
Kaga in akwai wani littafi na wani malami mai sharhi wanda ya ce hadisin rauni ne da shi ko bai inganta ba, ko hadisin na ƙarya ne, ko kwarkwatan mustahili ce a haƙƙin annabi, ba zai yi annabi ya kwarkwata ba, shi nake so a gaya mun kai tsaye kafin ni in kawo malaman da suka fassara me ake nufi da kwarkwata.
To, a kalla, kamar kamar yacce na faɗa ma, dalilai na game da cewa shi wannan hadisi na kwarkwata wato ba zai yi a haƙƙin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ba.
Kuma za ta yi ko ba za ta yi ba na. Wannan fahimtar ka ce ko kuma karanta kai?
A ina da ma'akazi daga Alƙur'ani saboda
Magabaci na fassara, ai Ƙur'ani Allah ya kafa mana sharaɗinsa. Cikin abin da ka kawo na aya, in an yi saɓani a komawa Allah, a komawa annabi, komawa ga Allah ƙaulan wahidan Ƙur'ani, komawa ga annabi hadisi, to kuma akwai komawa ga malamai.
Na'am.
Haka ne?
Na'am.
Domin Ƙur'anin nan ba ni aka saukarwa ba, ba kai aka saukarwa ba. Annabin da aka saukarwa ya yi fassararsa, kuma yana da sahabbai da su suka jiyo mana fassara ko? Haka ne? Shi yasa a wasu ayoyin Allah maɗaukin sarki ya kafa mana sharuɗan cewa fassarar sai ta dace da ta sahabbai. Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin.
Mhm.
Me sabilil mu'minin? Kuma su waye mu'minin?
Mhm.
Sahabban annabi su ne mu'minin. Sannan Allah ya ce walau wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawfi adha'u bihi walau radduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum. Su waye ulil amri minhum a nan? Ana nufin malamai. Domin Allah ya ce la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Da za su maida al'amari ga Allah sannan su maida shi zuwa ga malamai, to da sun gano musu bakin zaren. Yanzu abin da nake so malam, dan kan mu tsawaita wannan maganganun da ka faɗa, kai kana ganin hadisin ya ci karo da Ƙur'ani, akwai wani malami da ya taɓa faɗa wannan a littafi? Dan mu tafi littafin kai tsaye mu gani.
Akaramakallahu, kafin mu tafi littafi, ai ni
Ka fahimta? Yanzu tambaya ta fa ce ko a'a, akwai
Malami da ya me?
Da ya ce hadisin ya ci karo da Ƙur'ani. In ka gaya mana littafin yanzu kai tsaye mu tafi mu ɗauko mu duba da shafi da komai.
Ai kamar yacce na yi bayani cewa
Akwai, babu, e ne ko a'a?
Ba Yawa, Yawa.
Za ka yi wannan jawabin naka, amma ɗan amsa mu wannan tambaya ta. Akwai wani malami cikin malaman musulunci tun daga kan Sayyidina Abubakar zuwa yau wanda ya ce wannan hadisin ya ci karo da wata aya ta Ƙur'ani, musamman ma ayar da kai ka kawo ɗin nan, fa arsalna alaihim tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a? Akwai cikin malaman tafsiri ko na hadisi ko na sira? In akwai,
Akara makalla, kai tsaye babu.
Alhamdulillah.
To akara makalla, ni kuma tambaya ta shine.
A'a, kafin za ka yi tambaya.
Yawa.
Da haka yanzu babu wani malami da ya ce wannan hadisin ya ci karo da ayar Qur'ani. Ba za mu sake kuma wannan topic ɗin nan ba, mun gama da shi.
Ni kuma tambaya ta to shine, akara makalla.
Tambaye ka yi haƙuri.
Na.
Ka tambayoyinka.
Na.
Abu na biyu, akwai wani malami da ya ce hadisin da'ifi ne ko na ƙarya ne?
Hadisi, wato ta inda malaman mustalahul hadisi suka ajiye ƙa'idoji.
Ba ka'idar mustalah hadisi, haƙuri.
Ina da hadisin da ya zamana cewa
Akwai wani malamin musulunci da ya taɓa sukar wannan hadisin da cewa ƙarya ne?
Ai shi wannan hadisin a cikin Bukhari da Muslim yake.
A'a, ba iya nan ba ne kaɗai.
A ai wai na tafi a sahanil kutubi tukunna.
Ai akwai wanda suka gabace su.
A ai wai ba ina nufin a Na san ba iya Bukhari da Muslim Wai mu tafi kan
Ba iya Bukhari da Muslim kawai. Me kake so? Yanzu tambaya ta fa. Akwai wani malami a duniyar musulunci jiya ko a yau wanda ya taɓa cewa wannan hadisin maudu'i ne, na ƙarya ne ko mai rauni ne?
Shi hadisi isnadinsa gagari yake, ba shi da wata matsala.
Akwai Da hadisin ingantacce ne.
Sai dai matsalar a inda take, na'am.
Ba matsalar ba. Ka'idar hiwari, malam, hira ake komawa ba.
Na. Na.
In na tambaye ka, in e ne e ne, in a'a ne a'a ne.
To.
Yanzu kaga ka bani amsa ta farko, mun huta. Amsa ta biyu, akwai wani malami da ya taɓa sukar hadisin da rauni ko ƙarya? In akwai, a wani littafi?
Babu.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Tambaya ta uku, ina jin abubuwa guda uku daman ka zo da su maganar yau wato. Sannan akwai wata ka'ida wacce ta ce annabawa ba zai yi su kwarkwata ba. Akwai wani malami da ya taɓa faɗa wannan?
Wannan
A littafi.
Ni a kara makalla, abin da nake so mu koma.
Shi ma irin wancan ne fa. Zan baka dama kai maganar ka, amma e ne ko a'a ne, akwai wani malami a duniyar ilimi da ya taɓa cewa mustahili ne a haƙƙin?
Kamar bayanin da nema,
Ai mun sani a ilimin tauhidi, a babin haƙƙin annabawa, akwai abin da za a ce maka kaza mustahilun fi haƙƙil anbiya. Yanzu kamar ƙarya, ba zai yi annabi ya ƙarya ba, ko ba haka ba? Kamar makanta, annabi baya makanta. Gurguntaka, annaba ba sa gurguntaka. Ha'inci, annabi ba zai zama mai ha'inci ba. In ka koma Qur'ani da hadisai, zaka ga duk waɗannan sifofin su Allah yake korewa annabawa. Wa huwa alal ghaibi bi dhanin.
Na'am. Na'am.
Haka ne?
Na'am, ina ji.
Huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Wannan sifofin annabi ne.
Na'am.
Laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim, aw wata qira'a min anfasihim. Kaga kalmar anfas tana nuna mafi tsada, ta tsada ta nasaba, tsada ta halayya. Wa innaka la'ala khuluqin azim, ma dalla sahibukum wa ma gawa, ma kazaba al-fuadu ma ra'a. An gane ko? Duk irin waɗannan sifofin ai su aka taro aka gano ga sifofin da yake ja'iza fi haqqil anbiya, akwai kuma sifofin da mustahila fi haqqil anbiya, ba zai yi annabi ya zama yana da wannan ba, domin ya tanaqab ma'an nubuwa, wannan abin yana cin karo da annabta. Shin kwarkwata tana cin karo da annabta? Akwai wani malami da ya taɓa faɗa haka? Yanzu mun san annabawa suna zazzaɓi, ko ba haka ba? Annabawa suna jin yunwa.
Ƙwarai kwa.
Haka ne?
Haka ne.
Annabawa sukan yi kuka, sukan yi farin ciki.
Na'am.
Duk waɗannan al'awaridul bashariya, abubuwan da ɗan adam ke iya yi, annabawa suna yi.
Na'am.
Kwarkwata tana ciki. Akwai wanda ya cire ta?
Kwarkwata, a kara makalla, ita kwarkwata.
Ba bayanin kwarkwata ba. Akwai wani malami cikin malamai da ya ce mustahili ne annabi ya yi kwarkwata? Samuwar kwarkwata ga annabi Akwai wani malami da ya faɗi wannan?
A kara makalla, abin da nake so Abin da nake so da duk wani malami da za a kawo, a kara makalla.
Akwai ko babu?
Kafin ai akwai amsar da kuma sai ni ma na jero jawabi na wanda ita amsar tana tsatsakin bayanin da za.
Ko da a ce amsar tana buƙatar sharhi, idan ka ce akwai, ai shine zan baka dama sai kai sharhi. In ka ce babu,
Ai a wannan bayanin na, akara makalla, amsar za ta fito.
To bismillah.
Gaba ɗaya da duk waɗannan malaman da ake ta bayanin, akwai wani malami da ya ce kaza? Na ce ma babu, a karamakalla. So bi ka tambaye ni akwai malami Da ya ce a isnadin hadisin nan ba ingantacce ba ne, na ce babu, saboda me?
Akwai inda hadisin ya ci karo da Qur'ani, wani malami ya taɓa faɗa, ka ce babu.
Na ce ma babu.
Yau, to yanzu tambaya ta ukun ita ce.
To Amma a kara makalla cewa ta babu ba wai kuma shi ne yake nuna abin bai ci karo da Alƙur'anin ba, tunda sai na kawo hujjoji na za a tabbatar.
Algafta malam.
Eh.
Da wannan hadisin ya ci karo da Qur'ani.
Wa kanat tahta Ubada bin Samiti, ta kasance a ƙarƙashin wa Ubada bin Samiti, wanda shine mijinta. To sai kuma a nan cikin Bukhari hadisi yauwa, sai gashi nan cikin Bukhari kuma hadisi mai namba 544. Kari ne? So
Na wa kanat tahta Ubadata ibn Samit.
Yawwa.
Shine nukuda da ka kawo.
Shine nukuda.
Me abin iskali a wajen?
To sai gashi nan a ruwaya kuma hadisi na 544.
Me abin Ina?
Yawwa, Muslim shi kuma haddasana Khalaf ibn Hishamin, haddasana Hammad ibn Zaidin, an Yahya ibn Sa'idin, an Muhammad ibn Yahya Ibn Hibban, an Anas ibn Malik.
Wannan wani littafi kake karanta? Muslim kai tsaye?
Muslim ne.
To masha Allah.
An Ummi Haramin wa hiya khalatu Anasin qalat atana nabiyyu sallallahu alaihi wasallama yawman, tace shugaba sallallahu alaihi wasallama ya zo mana wata rana, fanama inda na fastai ƙaza sai
Fa wa kanat tahta Ubadata ibn Samit.
Eh.
Wannan nukuda kawai muke.
Eh, ta can ba a waccan ruwayar akwai wa kanat ta hata Ubada ta bin Samiti.
Na'am.
To wannan kuma ruwayar sai gashi nan fanama inda na fastai ƙaza, sai bacci a wajenmu ya farka, wa huwa yadhaku, alhalin yana murmushi. Fa qultu ma yudhikuka ya Rasulallah? Nace ya Rasulallah, me ya baka dariya? Bi abi anta wa ummi, fansa da mahaifina da mahaifiyata. Qala uritu qauman min ummati yarkabuna dhahra al-bahri kal muluki alal asirrati. Shugaba ya ce an nuna mun wasu mutane daga al'ummata suna hawa ta tsakiyar wannan kogi kamar sarakuna akan karagu. Faƙultu ud'ullaha an yaj'alani minhum. Nace ya Rasulullahi, ka roƙa mun Ubangiji ya sanya ni daga cikinsu. Ya ce kina daga cikinsu. Ya ƙara bacci ya farka. Mahallin shaid ɗin aje ƙarshen hadisin. Ƙala fata zawwajaha Ubada tubunu Samiti ba'adu. Bayan wannan hikaya sai Ubada tubunu Samiti ya aure ta. Fagaza fil bahari, sai ya yi yaƙi a cikin wannan kogin fahama.
Fassara ba algatu ala. Idan na fahimce ka, a waccan ruwayan an ce kanat tahta Ubadata ibn Samit, a nan kuma sai aka ce fata zawwajaha ba'ad.
Ba'adu.
Me iskalin ka?
Can an ce lokacin da ta kama masa kwarkwatar ta kasance matar Ubada tubunu Samiti ce.
Ba shi yasa zan kawo maka ga fassarar malamai. Sannan kana a larabci nawa ka sani? Kana iri nawa ka sani a larabci?
Kana tana da yawa.
To wannan wacce ce? Ka gaya mana kaɗan daga cikinta.
Kana da aka ce wa kana wa kanat, to a nan wajen isu Eh.
Asali daga kana ne. Kana iri nawa ce a larabci?
Annasa ta akai.
Na fahimta, kana ɗin iri nawa ce a larabci?
Annasa ta akai. Kana, akwai kana wacce take wanda isminta marfu'i ne.
Ba li'irabi ba, ma'anarta ta luga, ba li'irabinta ba. Kana ana tana daga cikin nawasib na mubtada da khabar. Tarfa'u kana al-mubtada isman wal khabara tansibuhu ka kana sayyidan Umar, kamar yadda Ibn Malik ya ce.
Eh, a cikin
Da haka kana tana cikin nawasikh mai shiga mubtada da khabar. Ba wannan li'irabin nake magana ba. Min nahiyatil ma'ana, kana tana zuwa da ma'anoni nawa ne a larabci?
Kana takan zo da ma'anar sara ma.
Jamil. Me kenan sara?
Sara tana ta zama kenan.
Ma'ana da ba haka ba ne, daga baya abin ya faru.
To yanzu aka makalla, ita wannan kana ɗin
Sajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana, da ne ko daga baya?
Kana daga baya ne.
Jamil, to irin ta ce a nan. Lokacin da Anas yake ba da labarin ba a yi auren ba, amma daga baya ne aka yi auren, shi yasa fa tazawwaja fa'ut ta'qib ne, daga baya sai kuma Ubada ya aure ta. To gashi Alqadi Iyad a cikin Ikmalul Mu'lim, bari in karanta Bari in gaya maka abin da ya ce.
Bi fawaidi Muslim.
Yace wa qawluhu fil hadith al-awwali wa kanat Ummu Haramin tahta Ubadah ibn Samit ظاهره أنه كان زوجها حين قال النبي صلى الله عليه وسلم عندها، لكن جاء في الحديث الآخر ما يبين غير ذلك وأن عبادة تزوجها بعد ذلك. Haka alƙali ya faɗa.
To.
Kaga kenan ba wai a da ne take auren ba. Shi Anas ya kawo kana ce da ma'anar sara, wanda Qur'ani ya faɗi.
To akara makalla, yanzu a wannan bayanin da shi yayi, A ina ne aka yi bayanin kana da ma'anar saran kuma?
Gashi, na'am.
Shin akara maka
Ai sai da na tambaye ka, kace tana zuwa da ma'anar sara. kuma na kawo maka ta goyi bayan haka.
To ai a'a. Ai abin da nake nufi, shi alƙazin ai na san takan zo da wannan ma'anar, amma amma
Kaga me iskali a ciki? Ga alƙali ya nassanta da haka ne.
A nan wajen, akara makalla, mu tafi a hankula. A nan wajen bayanin da ya ta kasance matar Ubada ibn Samit.
Daga baya.
Ai babu ba'adu a wannan ruwaya ce, a wannan ruwaya ta biyun a nan ba'adu ta zo.
Ruwaya ɗaya ake ɗauka ko dukan ruwayoyi?
Ai ruwayoyin ake ɗauka a haɗa su.
To ai shine aka haɗa.
Idan aka haɗa su.
Waccan ruwayar ta zo da ihtimali domin ya kawo kalmar kana, wanda kanan nan za ta iya zamowa madi, za ta iya zamowa fil mustaqbal, bi ma'ana sara ba'adu. To sai aka haɗa ruwayoyi, sai ruwayoyin suka nuna daga baya ne abin ya kasance.
Yanzu aka makalla.
Yana daga cikin ishkalin da yake ɗaukar kwakwalanku tare da dukkan girmamawa.
A'a. Na'am.
Jin cewa ai matar aure ce ma, don wasu suna faɗa haka. A lokacin da kissar ta faru ba matar aure ba ce. Kaddara ko matar aure ce, shi Annabi muharramarsa ce. Yanzu dan gwaggwanka tana auren wani, sai ta fita daga gwaggwanka?
To yanzu aka makalla, na'am.
Mutum idan gwaggwansa tana auren wani, shin wannan auren da take da shi ya canja ta daga gwaggwansa, ba za ta yi mu'amala na ɗa da ita
Na'am. Bai canja shi ba, bai canja ta ba.
Jamil.
Amma aka makalla, yanzu ma
Yanzu kawo min, ni yanzu na kawo maka littafi. Wannan ishkalin na wakanat, in mun fahimta za mu yi kan adalci, mun fita daga cikinsa.
A akara makalla, akwai ɗan saura.
Ni da kai a ƙaramin ilimin mu mun san kana tana zuwa da ma'anar sara.
Akwai ɗan saura, akara makalla.
Kai ka fara faɗa kan in faɗa.
Na'am.
Tambaye ka ne, kai ka bada amsa.
Na'am.
Ni sharhi kawai na yi.
Na'am.
Sannan gashi mun kawo littafin malami magabaci.
Na'am.
Yau alƙadi sama da shekara 900 da mutuwarsa, ya mutu hijira tana da shekara 400, 545. Da 45. Kaga yau akalla alƙali yana da shekara 900 da wajen 90 da barin duniya. Haka ne?
To.
To dan Allah kawo mun wani malami shi kuma da ya ce wannan ba haka ba ne.
To a gara makalla, Ga ragowar duk wayoyin nan ina ci gaba da kawa, sannan kuma ai to shi
A warware. Ai kalmar ita ce kawai muhalli shahidinmu, ita ce nuqtatun niza, ita ce gabar da muke jayayya ko?
Gaskiya aka makalla, idan aka kalli wannan bayanin, haƙiƙanin gaskiya na Haƙiƙanin gaskiya akwai ragowar tambayoyi.
Nawa? Nawa? Bismillah.
Saboda yanzu aka ce wa kanat
Ya faɗa baka yarda da shi ba.
A ba maganar ban yadda da shi bane ba.
To me na jayayya?
Amma ai bai warware gaba ɗaya ba.
Ka yarda? Me ya rage?
Wa kanat ta hata Ubada ta bin Samiti, ta kasance a ƙarƙashin Ubada.
Sai ta kasance, sai ta kasance, tunda mun ce kana da ma'anar sara take.
Sai ta kasance, to ken ba faffa Kanat bane ba fa.
Sai ta kasance daga baya. Saboda Ruwaya ai ga kai ka kawo ruwaya fa tazawwajaha. Fa'un ɗin fa'un mece ce?
Ai wannan Fa'ul jawabi ce.
Fa'u ta'qibi ce.
A To ita waccan kuma ai
Fa'ul aqiba ce. Fatakuna min adh-dhalimin, fa'un din ta mece ce?
Yawwa, a fa'a fuza fawzan azima.
Fa'u ta'qibi ce, daga ƙarshen al'amari sai kaza ya kasance.
To ai kuma waccan ba fa'un ba ce ba.
A ruwayar da ka kawo yanzu fa tazawwajaha.
A'a, waccan wakanat ɗin.
Ai ita fa tazawwaja shi ita ta fassara wa kanat. Kana tana da ihtimali, zai yiwu an yi, zai yiwu ba a yi ba. Fa tazawwaja ta fassara cewa Gaba aka yi ba a baya ba.
To ai ita ma inda Yanzu Akaramakalla, da Allah ya faɗa game da lamarin annabi a ɗan annabi, ya ce fakana minal mughraqin.
A ƙarshen lamari.
To me yasa ba a ce wakana ba?
Saboda fa'ul aqiba ce, abin a gaba ya kasance.
To nan shi ma da kana ta aƙiba ce, ai sai a ce wakanat.
A'a, ba Fa fatazawwajaha. Ai a ruwayar da ka kawo ta biyu wacce take
Ma'ana ai abin da nake bayani, da a ce ita wannan fa'un ɗin a aƙiba ce, daga baya abin ya kasance, da sai a ce Da sai a ce fakanat.
Gashi alƙali ya faɗa.
Akaramakalla, akwai ɗan saura.
Ni da kai a ƙaramin ilimin mu mun san kana tana zuwa da ma'anar sara.
Akwai ɗan saura, akaramakalla.
Kai ka fara faɗa kan in faɗa.
Na.
Tambayar ka ne, kai ka bada amsa.
Na'am.
Ni sharhi kawai na yi.
Na.
Sannan gashi mun kawo littafin malami magabaci.
Na.
Yau alƙadi sama da shekara 900 da mutuwarsa, ya mutu hijira tana da shekara 400, 545. Da 45. Kaga yau akalla alƙali yana da shekara 900 da wajen 90 da barin duniya. Haka ne?
To.
To dan Allah kawo mun wani malami shi kuma da ya ce wannan ba haka bane.
To akaramakalla, Ga ragowar duk wayoyin nan ina ci gaba da kawo, sannan kuma ai to shi
A warware. Ai kalmar ita ce kawai muhalli shahidinmu, ita ce nuqdatun niza, ita ce gabar da muke jayayya ko?
Gaskiya akaramakalla, idan aka kalli wannan bayanin, Haƙiƙanin gaskiya na Haƙiƙanin gaskiya akwai ragowar tambayoyi.
Nawa? Nawa? Bismillah.
Saboda yanzu aka ce wa kanat
Ya faɗa baka yarda da shi ba?
A ba maganar ban yadda da shi bane ba.
To me na jayayya ka yarda?
Amma ai bai warware gaba ɗaya ba.
Me ya rage?
Wa kanat ta hata Ubada ta bin Samiti, ta kasance a ƙarƙashin Ubada.
Sai ta kasance, sai ta kasance, tunda mun ce kana da ma'anar sara take.
Sai ta kasance, to ken ba fa fakanat bane ba fa.
Sai ta kasance daga Saboda ruwaya, ai ga kai ka kawo ruwaya fatazawwajaha. Fa'un me ce?
Ai wannan Fa'ul jawabi ce.
Fa'u ta'qibi ce.
A To ita waccan kuma ai
Fa'ul aqiba ce. Fatakuna min adh-dhalimin, fa'un din ta mece ce?
Yawa, a fa'a fuza fawzan azima.
Fa'u ta'qibi ce, daga ƙarshen al'amari sai kaza ya kasance.
To ai kuma waccan ba fa'un bace ba.
A ruwayar da ka kawo yanzu fatazawwajaha.
A'a, waccan wakanat din.
Ai ita fatazawwaja shi ita ta fassara wa kanat. Kana tana da ihtimali, zai yiwu an yi, zai yiwu ba a yi ba.
To ai ita ma inda yanzu Akaramakalla, da Allah ya faɗa game da lamarin annabi a ɗan annabi, ya ce fakana minal mughraqin.
gaba aka yi ba a baya ba. A ƙarshen lamari.
To me yasa ba a ce wakana ba?
Saboda fa'ul aqiba ce, abin a gaba ya kasance.
To nan shi ma da kana ta aƙiba ce, ai sai a ce wakanat.
A'a, ba Fatazawwajaha. Ai a ruwayar da ka kawo ta biyu wacce take
Ma'ana ai abin da nake bayani, da a ce ita wannan fa'un ɗin a aƙiba ce, daga baya abin ya kasance, da sai a ce fakanat.
Haka ka faɗa a ruwaya, ɗauko ruwayar da ya karanta ta Muslim ɗin ya buɗe, akwai fatazawwajaha.
A'a, na Ni fa maganar da nake akan wakanat ta hata Ubada ta bin Samit.
Fatazawwajaha. Ba sharaɗi bane a nan. Kuma ruwayoyi su suke fassara juna?
To me yasa Me yasa ya zama ba sharaɗi bane ba?
Saboda ba inda aka ce dole kana mai ma'anar sara sai ta zo da fa'u. Akwai?
To aka
Ita kanta kanan ko ba fa'un tana zuwa da wannan ma'ana.
To ita
Ko akwai inda ka'ida ta ce kana mai ma'anar sara sai an haɗa ta da fa'u?
To akaramakalla, ita akwai wawul aqiba?
Akwai wannan.
Akwai wawul aqiba a Larabci?
Ban san ta ba.
To taya kuma
Akwai fa'ul aqiba fatazawwajaha.
To taya kuma wakanat zai zamana baya?
Amma kana da ma'anar sara. Yanzu ni na kawo maka fa ka'ida ta Larabci da kasanta, na kawo maka littafi da malamin da ya fasara da haka. Kawo min kai wani malamin da ya fasara da irin cewa ba sai daga baya aka yi auren ba.
To, ni ai ai kafin Kafin ma a zo nan.
A'a, nan din nake so a zo.
To ai daman an zo.
Ai ni an riga an zo tunda na faɗa, na kawo nawa reference. Ka kawo min
To ga kuma wata ruwaya.
A'a, ba ruwaya ba. Wani malami cikin malaman musulunci da ya ce wannan matar annabi yana shiga gidanta ne a lokacin tana da aure, ba sai daga baya ne ta yi auren ba. Malamin da ya faɗi wannan nake so ka kawo min.
To yanzu gashi zan kawo shi Muslim da kansa.
Cewa me?
Eh, ga wata ruwaya da kuma shi
Ba ruwaya ba. Yanzu sharhi muke magana. Ai in ruwayoyi ne, ruwayan hadisi ba su da adadi.
To ai suna
Amma a sharhin ita kalmar wakanat nan kawai zaka tafi straight, shine point.
To ai ga wani bayani wanda zai fito da wata nukuɗa shi ma a ƙarƙashin wannan hadisin.
Wata nukuɗa, mu gama da wannan. Ai ba nukudodin za mu ta yi birji ba. Nukudar da muke ciki yanzu cewa Ummu Haramin lokacin da Annabi yake shiga gidanta mata aure ce, ba haka bane, ba mata aure bace a lokacin. Auren sai daga baya ta auri Uba da ɗan Sami.
To yanzu aka makalla ana so a ce mun wacce aka ce
Malami da ya fassara aka san haka.
Wacce aka ce kalar Annabi ce.
Kamun mu zo kala, magana auren ta tukuna.
Ai akara makalla dole in taɓa maganar nan.
Za mu zo.
Yanzu wacce aka ce kalar Annabi ce kuma ita ce ba ta da aure. Ba ta da aure, Annabi kuma har yayi shekara 53 ya yi hijira ya tafi Madina. Kuma a Madina aka yi.
Me kalmar kala take nufi?
Eh?
Me kalmar kala take
Sai ka fassara mun, akara makalla.
A'a, kai ka faɗi kayanka saboda masu sauraro su ji fassara ka daga bakinka.
A'a. A'a, ka fassara.
Kalmar kala me take nufi?
Ai shi yasa na ce akara makalla ka fassara da kanka.
Ni na faɗa?
To akara makalla ai shine na ce.
Kai ka faɗa, kai masu sauraro za su so su ji fassara daga bakinka. Me kala?
To me kala take nufi, akara makalla?
Ala gafata malam, amfanan mu.
Akara makalla ka ce kala.
Me kala take nufi?
Ita shi A kalatu Larabci ne ma.
Yanzu kala kalmar Hausa ce ko Larabci? To da Hausa muke so ka fassara saboda Hausawa ne suke ji.
Khalatu ita za ta iya zama ƙanwar uwa ko kuma yar uwa.
Jamil, ma'ana dangin uwa.
To.
Ita ce kala.
To.
To me kake so ka ce?
To yanzu wacce aka ce kalar Annabi ce ta shayarwa.
Gwaggon Annabi. Haka.
Har Annabi ya yi shekara 53 ya yi hijira ya koma Madina ba ta yi aure ba.
Shara'i ne daman duk gwaggon Annabi sai ta yi aure kafin ya kai shekara 50?
To akara makalla yanzu.
Shara'i ne?
Na?
Shara'i ne cewa duk gwaggon Annabi sai ta yi aure kafin ya kai shekara 50?
To ita wannan kissar da yake cewa Eh?
A'a, ka bani amsa. Sharaɗi ne duk gwaggon Annabi ko gwaggon mutum kan ya kai shekara 50 sai ta zama ta yi aure? In ba ta yi aure ba kenan ba ta zama gwaggonsa ba?
To yanzu shi Ubada.
A'a, ba fa to yanzu ba. Sharaɗi ne? In sharaɗi ne, eh, a ina za mu gani? In ba sharaɗi ba ne, ba sharaɗi ba ne, mu wuce.
Amma ai ba a ban tambaya ba, akara makalla.
Eh?
Shine na ce ta kai wannan shekarun ba ta yi aure ba kuma Annabi ya je.
Sai ta yi aure. Ai mu magana auren muta a nan ba shine muhallin niza ba. Ta yi aure kar ta yi aure, da ta yi aure da kar ta yi aure baya hana ta ta zama gwaggon Annabi. Ba sharaɗi ba ne, ba inda wani sharaɗin musulunci ya ce gwaggon ka sai ta zama ta yi aure kan ka kai shekara 50.
To akara makalla.
Wannan maganar ba ta zo ba a cikin hadisi. Kawai maganar ta kasance matar Ubada bin Samit, haka haka ne, amma bayan Annabi ya shiga gidanta ne waɗannan abubuwan sun faru sannan ta yi auren. Wannan mun wuce wannan. Mu je topic na.
To Ummu Sulaimi.
Wuce wannan.
Yawa.
Ba
Ga wata ruwaya. Ai ai a ruwayar akwai wahiya kalatu Anasin.
Mun wuce maganar. Ita Ummu Haram.
Eh.
Haka ne, kanwa Ummu Sulaimin ce.
To saboda haka ga wata ruwaya kuma da shi. Yawwa.
Na fahimta kamar abin da mu zai zama hira.
A ba hira ba ce a gara makalla, ai a hakan ma
Target daman dai in huɗu ta yi ni zan tashi.
A hakan ma ai alhamdulillah an ji yacce abubuwa suka tafi.
Da haka kaga yanzu dai in na fahimta.
A cikin Bukari.
Abin da muka tsaya a yanzu kan mu dora da Bukhari. Hadisin nan ya inganta, bai da musuka, dan baka kawo sukarsa ba.
A na kawo suka sa Qur'ani makwa.
Maganan malamai.
Wai akara makalla.
Malami ne da ya gabace ka ya ce wannan hadisin ya ci karo da ayar Qur'ani shi.
Akara makalla maganar.
Saboda dai na san kai yanzu ba kai aka fara yi wa wahayin hadisin nan ba, ba kai ka fara jinsa ba.
Na'am.
Duk kana da malamai, kai ba kadire ne.
Na'am.
Malamanka na Kadiriya sun yi sharhin Sahih Muslim. Cikin kalubalen da ne sarkin yaƙi Amirul Jeshi ya yi sharhin, ya karanta da Sahih Muslim. Dan Allah ko akwai kaset ɗinsa da ya soki wannan hadisin?
Akara makalla shi Shi wani sa'in wani sa'in Wani sa'in shi waƙi a ita take jawo wasu abubuwa.
Ai a kusa kusa ma ke. Tunda ka kana intimami zuwa ga Ƙadiriya kamar yadda kace. A'a, ai hadisi tun kafin waƙi'a, yanzu duk su Alƙadi Iyad waƙi'a ce ta
Mu mun san lokacin da idan aka zo irin waɗannan hadisan za a ga wani sa'in ko a shifa irin wasu hadisai sai dai a yi ƙas da murya. Saboda
murya daban, cewa sun yi rauni ko sun ci karo da Qur'ani daban. Ni yanzu ba akan ƙasa da murya nake tambayar ka ba.
To,
Akwai inda Amirul Jaishi ya soki wannan hadisin ya ce bai inganta ba ko ya ci karo da aya?
Ai abin da nake so a karama kalla, ni fa da kake gani na, Amirul Jaishi abin da ya faɗa mana ma ja a anhu a kazna bihi.
To ai kuma kun saba masa nan. Gashi
Ya ce kuma fa ma thamma shay'un yakunu imaman lana ghairu sayyidi anba'ihi.
Jamil, yanzu duk wani abin da ka faɗa ai hujjatun alaik. Ga hadisi a cikin littattafan hadisai da duk musulmi suka karɓe su shekara 1500, malaman musulunci suka yi musu sharhi, har shi Amirul Jaishin. Yanzu kuma kun
To yanzu aka raba kalla, ni Allah ya ce fa bi ayyi hadisin.
Koma hira, mu dawo topic.
Fa bi ayyi hadisin.
Akwai wani malami da ya ce wannan hadisin ya ci karo da Qur'ani a littafance cikin magabata.
Gashi na?
Akwai, gaya mun.
Ga ai shi fa Allah farudduhu ila Allah war rasuli ya ce.
Tare mu tafi zuwa Duk da ka ce babu, duk da ka ce Duk da ka ce babu, malami, mun wuce wannan.
Ni kuma gashi na juyar zuwa
Yanzu abin da nake so da kai, waɗannan abubuwan guda uku, don kai ya zama ni na ɗora maka a harshen ka, duk da masu sauraro in sun bi mutum farko sun san.